أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته غر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Da farko muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama muka haɗu a wannan ɗakin taro mai albarka na Sheikh Jafar Mahmud Adam a nan masallacin Juma'a na Gwallaga a cikin garin Bauchi. Babban abin da ya haɗa mu a nan shine mu gabatar da walima na taya 'yan uwanmu murna na samun dama da Allah Maɗaukakin Sarki ya yassare musu a layin ayyukansu. Kamar yadda kuka ji an zayyano, dukansu nan abokan da'awa ne, muna wannan gwagwarmaya na kira zuwa ga addini da kiran mutane zuwa ga sunna tare da su. Ga Barista Aliyu bin Idris, wanda ya je ya zam permanent secretary, solicitor general, gashi kuma yanzu ya zamo justice na High Court. To ya zamo a layinsu za mu iya cewa ya ƙure ko ya yi kusan ƙure maneji. To ko shakka babu ya cancanci mu taya shi murna da addu'a da kuma gabatar masa da 'yan nasihohi wajen aikin da yake gabansa. Kuma lallai muna fata gare shi, shi ma zai zamo mana kyakkyawan abin misali a wannan layi na aiki nasa, insha Allah. Hakan nan kuma akwai Kadi Muhyiddin, wadda shi ma gashi shi kan matashi ne ma sosai, ɗanye shatab, amma gashi Allah Maɗaukakin Sarki ya kai shi wannan matsayi wadda har ya zama kadi, wadda su ma a layinsu ka iya cewa ya ƙura maleji a layinsu, wadda abin farin ciki ne a ce an samu irinsa matashi a cikin wannan layi. Kuma muna fata shi ma zai ba da kyakkyawan misali, musamman ga mu 'yan uwa matasa waɗanda muke ganin cewa idan an ba su damammaki za su taka rawa mai kyau. To hakan nan ga shi ma Kadi Abdulrahman Hassan Sabo, shi matashi ne, matashi cikakke, shi ba ɗanyen shatab ba ne, cikakken matashi ne. Kadi Abdulrahman Hassan Sabo hafizin Ƙur'ani ne, alaramma ne gangaran, kuma mun yi zama da shi a jami'ar Maiduguri. Limami ne cikin limamanmu na masallatanmu a lokacin da na jagoranci ɗalibai musulmi na jami'ar Maiduguri, yana jan mana sallah a masallacin C. Kuma alhamdulillahi a ɓangaren Izala na ɓangaren Jos yana daga cikin jagorori a ɓangaren matasansu wajen gudanar da wa'azozi da karatuttuka kullum da kullum. Kuma gashi shi ma Allah ya kai shi wannan mataki na kadi a yanzu. Muna masa fatan alheri kuma muna fatan shi ma zai ba da kyakkyawan misali. Sannan ga Kadi a Malam Abubakar ne ko? Mahmud, Malam Mahmud Ti, shi ma ɗan gwagwarmaya ne. Muna hidiman da'awa da shi a nan masallacin Gwallaga shekara da shekaru. Shi ma kuma gashi Allah Maɗaukakin Sarki ya kai shi wannan mataki. To wannan abun mun ji daɗinsa ƙwarai da gaske, kuma mun yi farin ciki akan haka. Kuma mun tabbatar da cewa al'ummanmu tana nan da ranta, kuma za ta ci gaba da wato faɗi tashi a cikin al'amuran rayuwa da addini wajen ganin cewa mun ba da kyawawan misalai akan dukkan wata dama da muka samu, wato muka je zuwa gare shi. So da haka muna maraba da dukkan 'yan uwa da suka haɗu a wannan wuri, manyan malamanmu, manyan ma'aikatan gwamnati, 'yan uwa da muke da'awa da su, 'yan uwa da abokai maza da mata da aka haɗu a wannan wuri, muna muku fatan alheri, kuma muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya saka mu kowa da alheri, kuma Allah mai da kowa gida lafiya. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake su akan wannan aiki nasu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina so in fara da gaya muku gaskiyar al'amari, duk da dai sun amince cewa ni na yi magana a madadinsu, amma gaskiya ina ganin sun fi ni malanta da sanin da ilimin addini. Ina fata za a mun afuwa idan na yi tuntuɓe, inda wani abu kuma sai ku ɗan chiping in ɗin. Alarammomi ne, hafizai ne da sauransu, mun kama kama muke. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Zan fara da godewa shi Malam Abdulrahman Ibrahim Idris saboda wannan shirya walima da ya yi a madadinmu. Lallai wannan ya nuna mana cewar wallahi muna tare da mutanen kirki. Ko ba komai, ba tare da an yi shawara da mu ba, ba tare da an gaya mana ba, iyakaci mu ga kati kawai cewa an shirya muku walima, wannan ya nuna cewar mutanen kirki suna son mu, kuma alama ce watakila ta abin da muke yi abin kirki ne, mu ɗore a kai. Malam, mun gode sosai, Allah Maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya bar zumunci. Allah ya sa bayan wannan walimar ba za ku watsar da mu ba, kamar yadda Malam Babangida ya faɗa. In an ga mun yi tuntuɓe za a kira mu a gyara mana, in an ga mun saki hanya za a kira mu a dawo da mu kan hanya. Wannan amana ce wacce wajibi ne akan ku ku sauke, musamman tun da mu ɗalibanku ne. Sannan ina son yi amfani da damar ita ma su ma malaman namu, su Malam Babangida da alƙali da dai sauran manya da suka zo nan duka, in gode a madadinmu baki ɗaya na wannan karrama mu da kuka yi. Babu shakka ba mu da ƙarfi da ikon da za mu sa ku yi wannan. Allah Maɗaukakin sarki shi ya kintsa muku ya sa kuka yi mana. Kuma mun gode sosai, muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya saka muku da alkhairi. Sauran jama'a da suka zo su ma, daga iyalanmu da kuma 'yan uwa da abokan arziki, dukanku muna miƙa godiyarmu gare ku. Muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya ba ku ladan wannan zuwa da kuka yi, Allah Maɗaukakin sarki ya kuma mai da ku gidajenku lafiya. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara danƙon soyayya tsakaninmu da iyalanmu, Allah ya kau da shaiɗan da fitina a tsakaninmu. Sannan kira da zan yi wa malamanmu da iyalanmu da kuma sauran 'yan uwa baki ɗaya duk wanda suka zo nan. Kira da zan mana shine, malam ya yi wata magana, watakila amplifying ɗinta kawai zan yi, zan ƙara fito da ita fili ma'ana. Ya kasance kun mana abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce a ta'awun alal birri wat taqwa. Ya ce ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Kar ku sa mu mu shiga wuta. Kar ku ingiza mu mu shiga wuta. Kar ku ingiza mu mu yi abin da Allah Maɗaukakin sarki zai yi fushi da mu. Kamar yadda malam ya faɗa wajen nasihar da ya yi, kar ya zama dan kawai ka san mu, ko kuma kai familinmu ne, ko kuma akwai wata alaƙa da take tsakaninmu ta soyayya da sanayya, ka zo ka sa mu a gaba ba ka da gaskiya ka ce dole mu yi rashin gaskiya. Mu ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Ku sani, ranar tashin kiyama Allah Maɗaukakin sarki kamar yadda zai tambaye mu, kuma zai tambaye ku. Don haka daga yanzu za mu yi yaƙi da abin, mu magance abu. Ba za mu ji daɗi ba a ce ka san baka da gaskiya ka zo ka ce dole sai an maka. Za mu ji nauyi watakila, saboda watakila alaƙar da take tsakaninmu da kai. Mu ga in ba mu yi ba ga yanda abin zai kasance, in mun yi ga Allah yana jiran mu. Kun san dai ba za mu ce Allah ya abin da ya ga dama za mu maka ba. Don haka kar ka yi fushi in ba mu maka ba. Lalle in mutum ya zo mana muka fahimta daidai gwargwadon fahimta cewa bai da gaskiya, wallahi ba za mu goyi bayan shi ba. A ji tsoron Allah, a taimake mu, kar a yi approaching ɗin mu a irin wannan circumstances ɗin. Daɗin abin shine yanzu idan mutum ya yi laifi, ya san ya yi laifi, to doka ta ba da dama ya zo ya ce na yadda na yi laifi, a mun sassauci. Alƙali an yadda ya sassauta masa, kuma a wajen Allah ma ya tsira tunda dokar ta yadda. Gara ku yi mana haka da ku ce sam sam a ce ba ka yi laifi ba.
Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu dace. Sannan sauran 'yan uwa, ina son ƙara janyo hankalinmu cewa dole mu haɗa kai. Ku makaranta Alƙur'ani mai girma ne, kun haddace shi, kun san ma'anarsa, kuma kun san abin da ya kamata mutum ya yi, abin da bai kamata mutum ya yi ba. A cikin tsakaninmu, in kun ga wani zai saki hanya, ba gulma da cece in ce za a koma gefe ana yi ba. A kira shi a matsayin ɗan uwa, a masa nasiha. Wataƙila yana da wani dalilin da ya sa yi abin da ya yi. In ya gaya muku, wataƙila za ku samu dalili shar'iyyan da ya yadda cewa yi haka. In babu kuma, za ku ce mishi, a'a, wannan ya saba wa kaza da kaza, don haka karkai. Ina tabbatar muku, yanda na san mu dukanmu, idan aka yi wa mutum nasiha irin wannan, zai yadda ya bari. Allah Maɗaukakin Sarki ya mana albarka baki ɗaya. Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi ayyukanmu na ƙwarai, kurakuranmu kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mana. Ina fata Allah zai mana jagora, Allah ya kawar mana da tunaninmu akan abin da zai zamo son zuciyarmu ne. Allah ya ɗora mu akan abin da yake daidai. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik.